Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 28. The next day, which is Wednesday, ranar ne ake inviting mawaka from different states zo su yi performing a makaranta. Bobby na kwance tun safe a ɗaki, ko falon ya kasa fitowa, kawai jin jikin shi yake wani iri, that har yanzu yana yake tunanin kila haƙura zai yi da shiga college ɗin nan kawai, duk da yayi magana jiya and yana da tabbacin ta tsorata, sai yake jin kamar yayi zaman shi a gida or better still ya tafi hospital ɗin shi kawai, ba sai ya je ba, balle ya ga abin da zai bata mishi rai. Haka yayi ta kwance a ɗaki, bai fito ba sai da Momi ta aiko a kira shi. Yana sakowa daga gado ya fada bayi yayi wanka, sannan ya fito ya shirya kai cikin wata armless shirt da wando three quarter, sannan ya nufi falo. Falo Momi ya same su zaune gaba ɗaya as Anti Sumi na gida, ita ma ranar bata je aiki ba, Mimi ma bata je school ba saboda fever da ta kwana da shi, ita kuma Ilham tun ɗaya aka tashe su. Karasawa yayi ciki ya zauna da Ibo ya gaida Momi, ita ma ta amsa da Ibo, sannan ta yi ajin da yau baka fita ne, na ga har yanzu baka shirya ba. Dan taɓa baki yayi ya ce, "I just don't feel like going outside. I think zama na zanya a gida in huta." Anti Somi ta ce, "Aikan bai kamata baka ki zuwa ba. Bobby, remember it is festival week and abu ne wanda yake taking place once a year, sai nake ga kaman bai dace ka ki zuwa ba, ko dan saboda guest ɗinka." Momi ma na gyaɗa kai tace, "Sumayya ta yi gaskiya." Bobi shiru ya cikin ranshi yana ayyana ba za ku gane ba ne. Abun kaman haɗin baki kawai suka ji sallaman Nur a falon. Bobi ya kulle ido tare da faɗin, "The fool is here. Na san yanzu ko ba ni da intention ɗin fita sai na fita don ko na cin shi." Dariya Momi da Anti Somi suka yi jin abin da ya ce. Nur da ya karaso ciki ya zauna ya shiga ya gaisa da su Momi, shi ma cikin Ibo. Anti Sumi ta ce, "Wallahi har mantawa nake Nur yana Ibo, saboda bai cika yi ba, unlike abokin shi da magana ɗaya biyu sai an sa Ibo a ciki." Murmushi Nur ya shafa kanshi ya ce, "Wallahi ni kaina ina manta ina jin yaran anti, gaba ɗaya Hausawa sun rinjaye ni." Dariya suka sake yi. Momi tana, "Ai dole Hausawa su janye ka tunda yake zaune a Kano." Bayan sun gama, Nur ya juya yana kallon Bobi kafin ya yi magana. Bobi ya miƙe yana cewa, "Ba sai ka ɓata bakinka ba, na san me ya kawo ka, ka bani just 5 minutes zan shirya in fito." Dariya gaba ɗaya suka ƙara sawa. Bobi ya wuce flat ɗin shi. Anti Sumi ta ce, "Nuru, kai kaɗai ne maganin Bobi, gashi tun kafin ka yi magana an tafi shiryawa." Dariya shi ma ya saka ya ce, "Kin san shi baya son naci ai, ni kuma in dai ina son yayi abu bana barin shi har sai na samu abin da nake so." Bayan 5 minutes ya fito a shirye kamar yadda ya faɗa. Nur na ganin shi ya miƙe yana sallama da su Momi. Ilham ta ce, "Uncle Bobby, ina so in je, please." Kallon ta Bobby yayi, sai kuma ya ce, "No, ki yi haƙuri, sai gobe ku je tare da su anti, kin ji?" Makale shoulder ɗinta ta yi tana faɗin, "Oh no, oh oh, ina so in je yau." Kallon ta kawai yake totally speechless, shi ba son zuwa nan nasu yake ba wallahi. Ko gobe da Anti Sumi ta ce za su je su ji lecture da za a yi, ba so yake yi ba. Duk da yaga tana shirin sakin musu kuka ya ce, "Za mu je da ke, baby, don't cry." Nan ta washe bakinta tana tsallen murna. Uncle Nur ya ji Mimi ta kira sunan shi, a hankali ta juya yana kallon yana ya juya yana kallon ta, sai ya ga ta yi narai narai tana kallon shi. Murmushi ya saki dan ya gane magana take mishi a haka. So take ta je ita ma, anti tana tsoron furtawa saboda Oga Bobi kada ya hana. Sai da ya dan saci kallon Bobi sannan ya dube ta ya ce, "Ke ma za ki je ko?" Daga mishi kai ta yi da sauri ya ce, "To, je ki ɗauko mayafinki." Da sauri ta miƙe zuwa ɗakinta ta ɗauko belt da phone ɗinta ta fito. Bobi da haushi ya ishe shi ya buɗe baki zai fara masifa, Momi ta ce, "Don't say anything, please, ku je da su su gani, ai ba daɗewa za a yi ba." Gum ya mai da bakin nashi ya tsuke ba tare da ya faɗi abin da ya niyya ba. Sallama suka yi musu suka fita. Bobi ya shiga motan shi tare da direba da kuma Ilham, shi kuma Nur ya ɗauki Mimi a nashi motan suka tafi. Tsaye take gaban mirror ɗinsu tana ta kallon kanta kamar bata taɓa ganin mirror ba. Straight gown ce a jikinta na wani lace mai kyau, ɗinkin ya bi jikinta ya kwanta lub-lub, hakan kuma ya bayyana da beautiful figure ɗinta. Ɗaurin ɗan kwalinta Zahra Buhari as usual, gashin ta ya leko ta ƙarƙashin ɗaurin. Gaba ɗaya ranta ba daɗi, duk mata da mata san jin daɗin yau ɗin ba za ta yi ba saboda Bobi. Duk ta tuna kashedin da yi mata jiya na idan ta yi wani abu zai haɗa ta da Daddy, sai ta ji kamar ta sa kuka wallahi. Yanzu haka yake so ta je ta yi zaune a wurin ta yi ta kallon su kenan, ita ba za ta yi rawa ba. Da ya san yadda take ƙaunar rawa da bai yi mata haka ba wallahi. Kawai rawan yake ma bala'i jiya, kaman zuwa ta yi club ta kwana.
Bili ta shigo ɗakin tana sanye cikin kayanta irin na Aisha sak, har ɗinkin da ɗaurin ɗan kwalin su iri ɗaya. Bata ce mata komai ba, ta ƙarasa cikin ɗakin ta ɗauko veil ɗinsu da suke zube kan bed ɗinta, ta haɗa da wayoyinsu, sannan ta ja hannun Aisha suka fita daga ɗakin. Binta kawai take yi har suka isa compound ɗin. Ta sake ta, ta miƙa mata veil da wayanta. Ba musu ta karɓa ta yafa, ita ma Bili ta yafa nata, sannan ta ce, ina in muka daka ta taki za mu iya kwana nan ciki, baki gama kallon madubi ba. Na faɗa miki idan kika kiyaye babu abin da ya isa ya miki, amma har yanzu kin ki kwantar da hankalinki. Juya Aisha ta yi tana kallon ta kamar za ta sa kuka, ta ce, yanzu fi sabilillahi sai dai in je in yi zaune kamar gunki, ni ba zan yi abin arziki ba? Ai wannan rashin imani ne wallahi. Ta ƙarasa magana hawaye na cikowa idanta. Dariya ya so kucewa Bili, amma ta gintse. Suka fita daga wurin, inda Sa'id ke tsaye suka nufa. Kafin su ƙaraso ya buɗe musu mota. Aisha ta shiga gaba, Bili kuma baya, shi ma ya shiga ya tare da motar suka tafi. A hanya ta dubi bestin na tashi, ya ga fuskan nan cunkus, sai ya kallo Bili ta mirror ya ce, "Wa ya taɓa min bestie na?" Dariya Bili ta saki ta ce, "Akan maganar jiya ne fa." Dan murmushi shi ma ya saki yana ƙoƙarin controlling dariyar shi, ya ce, "Bestie, har yanzu maganar rawan ne dai?" A fusace ta juya tana kallon shi ta ce, "Malam, ba ruwanka da ni. Tunda biye ma Bili kake yi kuna min dariya, kawai sai in je in yi zaune, ni ba zan yi rawa ba saboda rashin imani." Ta karasa magana hawaye na sake ciko idanunta. Wannan karan kasa ɓoye dariyar suka yi, dan daga shi har Bili ba su san sanda ta fito ba. Dariya suke yi sosai sai ka ce taɓaɓɓu. Aisha kuma ta shaƙa iya shaƙa kawai sai ta rufu fuska da hand ɗinta ta wani rushe da matsanancin kuka. Ganin kukan da take sai dariyan ya sake zuwa musu. Ai kam suka yi ta yin shi kamar sabbin kamu. Suka yi mai isar su sannan suka bari. Sa'id ya dan juya yana kallon ta with a little smile ya ce, "Bestie, dan Allah ki haƙuri kin ji, ni fa ba ke nake ma dariya ba." Yana rufe baki Bili ma ta ce, "Ni ma na rantse ba da ke nake ba, dan Allah ki bar kuka." Ai kamar sun ma ce ta ci gaba, dan ƙara sautin kukanta ta yi har da su buga kafafu a ƙasa. Ba shiri Sa'id ya gangara gefen titi ya fakin. Juyawa yana kallon ta ya wani maraice ya ce, "Yanzu bestie, dan girman Allah ba za ki yi shiru ba? Na ce fa I'm sorry, kuma da gaske ni ba da ke nake ba." Banza ta yi da shi tana ci gaba da kukanta. Yana mata ciwo idan ta tuna, sai dai kawai ta je wurin a matsayin hoto, ba za ta yi rawa ba. Gashi an ce har da favorite mawaƙinta aka ɗauko, Ado Gwanja, kuma a ce ba za ta yi rawa ba, ai wallahi an cuce ta. Wayanta da ke ajiye kan dashboard ne ya fara ringing. Sa'id ya kai hannu ya ɗauka. Ganin yanda ta yi banza da wayan, Baby Bo ya gani kan screen ɗin, don haka ya juya screen ɗin yana nuna Bili. Da sauri ta ce, "Yauwa, ɗauka ka ce masa ya zo ya rarrashi kayar shi, tunda mu ta ƙi ta saurare mu." Ba musu Sa'id ya yi sliding tare da sa a speaker. On the other side, Prof Ahmad ya ce, "My baby girl." Hada ido Sa'id suka yi da Bili suna kunshe dariya kafin ya matsa yana cewa, "Ahmad da ba ita bace, suna na Sa'id." Prof ya ce, "A bestie zaka ce, yanda zan fi ganewa." Sa'id ya ƙara sakin murmushi before ya yi adding, "Bestie, bestie ce dama tun ɗazu take kuka wallahi, kuma mun yi iya bakin ƙoƙarin mu ta ki ta yi shiru." Hankalin shi har ya fara tashi ya ce, "Wai voice ɗinta ne nake ji tana kuka yanzu?" Da sauri Sa'id ya ce, "Ita ce wallahi, mun rasa yadda za mu yi da ita." Prof ya ce, "Ba ta waya mu yi magana." Ba musu Sa'id ya ajiye wayan kan lap ɗinta. Voice ɗin shi ta ji yana faɗin, "Hello baby girl." Dan dakatar da kukan ta tana goge tears ɗinta ta ce, Ya ce, "Why are you crying, baby girl? Wa taɓa min ke?" Sai da ta sake goge tawarga hawaye da suka biyo ta fuskarta ta ce, "Ba komai." Ya ce, "No, ban yadda ba baby, ko da yanzu ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a." Ya ce, "Then promise me you will stop crying, in ba haka ba kuma I'm coming, I'm coming." Ta ce a hankali ta ce, "I promise." Ya ce, "Yauwa my little baby girl, I love you, kinji? And zan zo da daddare, sai ki faɗa min wanda ya sa baby na kuka." Kai take gyaɗa kamar yana ganin ta kafin ta ce, "To." Ya ce, "Okay, bye." Ita ba ta ce bye, sannan ta ajiye wayar. Bili da Sa'id hanci da baki suka saki suna kallon ikon Allah, ganin har ta daina kukan, kamar ba ita ce suka roƙi ta daina ba, amma ta ki. Bata kalli kowa daga cikin su ba, ta mai da kanta jikin mirror. Su ma basu ce komai ba, a suna tsoron su sake magana ta langabe musu. Sa'id ya koma seat ɗin shi ya zauna, sannan ta tada motar suka ƙarasa cikin makaranta. Wucewa suka zo yi ta daidai inda suka tsaye, da alama wani suke jira. Bobi riƙe da hannun Ilham, Mimi kuma na tsaye kusa da Nur, don ko kaɗan ba ta son haɗa ido da Bobi da ta tabbatar haushinta yake ji for following them. Bilkisu da Sa'id ne suka fara Tahowa suna zuwa inda suke suka gaishe su, sannan suka wuce. Ita kuma tana baya don cewa ta yi ba za ta jera da su ba. Ganin su tsaye a wurin ya sake ta sake ɗinke fuskanta tsaf, tana ci gaba da tafiya kamar bata san suna wajen fa. Kafin ta wuce, Nur ya kira sunan ta, "Lamido." A hankali ta juya tana kallon shi with a little smile kan face ɗinta, ta ce, "Sir, good afternoon." Ya ce, "Afternoon, ya gajiya?" Murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Mimi da a kallon farko ta ji ta burge ta saboda kyanta, ita ma ta gaishe ta. Aisha ta amsa da murmushi, tana mamakin inda Provost ya samo yarinya mai kyau haka. So ta yi ta wuce ba tare da ta gaishe da Bobi ba, amma sai ta ga bai dace ba, kuma yana iya haɗa ta da Daddy. Don haka ta ɗan juya tana kallon shi a kaikaice, fuskan nan ba face, ta ce, "Ina yini?" Ko kallon inda take bai yi ba balle ya amsa mata. Ita kuma yin shirin da yayi, ta ɗago ido sai ta ga wa'inda wayan shi ma yake danna. Ai kuwa ta daddage ta murguɗa masa baki, sai kuma karfa a idanun shi. Idanunta na sauka cikin nashi, ta yi ƙasa da nata da sauri. Kallon ta yayi for like 2 minutes, sannan ya ɗauke kai. Ita kuma juyawa ta yi za ta tafi. Ilham da har yanzu ke riƙe da hannunta ta ce, "Iyi umma." Juyawa Bobi yayi yana kallonta da mamakin jin ta yi mata Ibo. Kafin yayi magana, Aisha da ta juyo ita ma tana kallonta with smile ta ce, "Hi, I don't understand Igbo. How are you?" Ilham ta saki murmushi ta ce, "I'm fine." Aisha ta gyaɗa kai dan yarinya sosai ta burge ta, sai ta ganta kamar Yusra, dan ita ma akwai surutu. Ta ce, "Ya sunanki?" Da sauri Ilham ta ce, "Sunana Nadiya, amma Ilham ake ce min. Mama na kuma sunanta Sumayya, muna ce mata anti. Wancan kuma sunan." Bata karasa ba Bobi ya toshe mata baki, yana hararanta ya ce, "And who asked you all this?" Turo baki ta yi ta ce, "Uncle Bobby, let me finish, please." Bai bari ta sake magana ba, ya kama hannunta suka bar wajen. Aisha ta bi su da kallo tana hararan bayan shi kamar idanun za su faɗo. Tsaki ta za ta ci gaba da tafiya ita ma. Tana shiga inda hall ɗin yake, kafin ta ƙarasa Bobi da ke tsaye yana jiran shigowanta ya ce, "Come here." Juyawa ta yi a tsorace tana kallon shi dan bata san da mutum ba a wurin. Ya wani haɗara ya ce, "Ba za ki zo ba?" Turo baki ta yi ta wuce inda yake. Tana ƙarasa ta runguma hannu tana ciccin magani. A da hakan bai dame shi ba, ya nuna gashinta da ke a waje, fuska babu alamun wasa, ya ce, "Mai da wannan gashin da kika fito da shi." To ɗagowa ta yi ta kalle shi, hawaye har sun ciko idonta saboda haushi. Har yanzu idan ta tuna ba ta da daman yin rawa a wurin nan, sai ta ji kamar ta shaƙe shi ya mutu. Ganin yana mata wannan kallon da ba ta so, ta kai hannu ta tura gashin nata ciki. Ya bi ta da wani irin kallo kafin ya ce, "No, leave." Ba musu ta juya ta tafi daga wurin, hawaye da ke cikin idon tana gangarowa ƙasa. Shi ma ya kama hannun Ilham za su shiga, sai ga Mimi da Nur sun shigo. Nur ya kalle shi da mamaki ya ce, "Wai dama baka shiga ba? Me ka tsaya yi a nan ko?" To banza yi da shi, ya ja Ilham suka shiga. Shi ma ya shiga ciki suka yi, yana mamakin abin da ya tsaida shi a waje bayan ɗazu ya taho. Suna nan zaune, daga cikin mawaƙan da suka zo ya fara performance ɗin shi. Hajiya Aisha na zaune tana kallo kamar ta yi kuka. Yana kammala favorite ɗin nata ya shigo tare da gunguna da 'yan rawar shi. Ai kuwa gaba ɗaya hall ɗin ya ruɗe da sowa da tafi. Kamar ya san halin da take ciki, sai da ya samo favorite ɗinta a cikin waƙoƙin nashi ma sannan aka yi playing ya fara miming. Nan take hall ɗin ya sake ruɗewa da muryar mata, duk suna bin waƙar, wasu kuma suna zaune suna mishi liƙi. Ita dai tana daga gaba gaba tana kallon su, tana jin ciwon da ba ta da iko don liƙi ta je ta yi ba. Tana kallon su Bili suka je suka yi liƙi, sannan suka ɗan taka rawa suka fito. Hawaye ta ji suna ciko mata ido, kawai sai ta rufe fuska da hannayenta tana ƙoƙarin mayar da hawayen. Bobby da tun ɗazun hankalin shi ke kanta daga inda yake, yana ganin yadda ta rufe fuska, ya wani taɓa baki cikin ran shi ya ce, "Ko kukan jini zaki ba za ki rawa a wurin nan ba wallahi." Ita kuma bata ma san yana yi ba sai da ta gama goge tears ɗin sannan ta buɗe fuska. Daga ƙarshe ba miƙewa ta yi ta fita a wurin dan bata ga amfanin zamanta ba. Duk akan idon Bobi da ko na suwan sakam bai ɗauke idon shi kanta ba, saboda ya san tsaf za ta iya fakar idon shi ta shige cikin yan rawa idan ta ga baya kallon ta. Can waje ta fita ta samu wuri ta yi zamanta, tana jera masa Allah ya isa a cikin ranta, kamar daga sama ta ji sallaman mutum a kanta. Idan ta lumshe, ta san yanzu zuwa zai yi ya ƙara mata kan abin da take ciki, don ko ba a faɗa ba ta san shi ne. Muryan kaɗai ta ji ta gane Sir Abdul ne. Kallon Ta kulle ido yake kafin a hankali ya ce, "May I?" Kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta buɗe idon ba. Zama yayi nan kusa da ita yana sake kafa mata ears ɗin shi ya ce, "Lamiɗo, baki da tausayi na dama a ce duk tsawon lokacin nan ina ta faman baki haƙuri amma kin ki haƙura." Buɗe idon ta yi tana ɗan turo lips ɗinta ta ce, "Sir, ni fa ba fushi nake da kai ba." Tana rufe baki ya ce, "Idan ba fushi kike yi da ni ba, me wannan to? Me yasa har yanzu ba kya picking call ɗina?" Dan juyawa ta yi tana kallon shi, ta ɗan marairaice ta ce, "Da gaske ba fushi nake ba." Ya ce, "Then faɗa min ina so. Idan so na ne ba kya yi, I won't force you." Sake nakewa ta yi tana duban shi ta ce, "Ina da wanda zan aura ne." Hannu ya kai ya dafa chest ɗin shi tare da rintsa ido ya ce, "That hot." A hankali ta ce, "I'm sorry." Buɗe idon yayi yana ƙaƙalo murmushi ya ce mata, "As I have said, I won't force you to love me and congratulations to the lucky guy." Dan murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. She is happy yayi understanding ɗinta. Muryan shi ta ji yana cewa, "But akwai alfarma da zan nema wurinki." Tana gyaɗa kanta ta ce mishi, "Ina ji." Ya ce, "If I can be your lover, at least I will be glad to be your friend." Bright smile ta saki tana duban shi tace, "Then we are friend." Murmushi shi ma ya saki ya ce, "Yes, we are friend. Thank you for accepting my offer." Dariya kawai take yi tana kallon shi. Ta ji daɗin yanda ya fahimce ta, har hakan ya so yawa ta manta, ya so ta manta bakin, ya sa ta manta bakin cikin hana ta rawa da aka yi. Shi ma dariyan yake yana kallon ta. Deep down yana jin ciwon rashin samun soyayyanta, amma ya iya tunda ba ta son shi. Kaman an ce ta daga ido, suka ido huɗu da Bobi da ya wani haɗa rai yana bin ta da tsinannen kallon nan da ba ta ƙauna. Dariya take yi ya tsaya, dariyan take yi ya tsaya cak. Ita ma ta haɗa rai tare da ɗauke idon ta daga gare shi. Shi kuma wucewa ya zuwa ofis ɗin shi yana jin haushin yanda heart ɗin shi ke neman deceiving ɗin shi, yana sa shi jin abin da sam bai kamata a ce ya ji shi akan jinin Fulani ba. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.